La yahdi al-qawma zalimin, Allah ba zai shirye da azzalimi ba. Shi kenan ba shi kenan ba. Sai mai sai ce ulaika, wa'annan mutanen, jaza'uhum, sakamakon su, anna alaihim la'natullahi, Allah ya tsine musu, wal mala'ikatu, mala'iku sun tsine musu, sai ajma'ina, khalidina fiha, sannan za su shiga wuta, ba za a saurare su ba. An gane ko? Wato a nan la'anatullahi wato wuta kenan, shine la'anatullahi. An gane ko? Khalidina fiha, za su dawo ba a ciki. La yukhaffafu anhum al'azab, ba za a saurara musu ba in aka fara gasa su. Wala hum yunzaruna, kuma ba za a saurare su ba, ba za a jinkirta ba. Shikenan, a tun haka ne ba zai dawo ba kenan, ko ba haka ba? Tun ya kafirta ya koma ya yi ridda, ya zai yi? Sai Allah ya ce illal ladina tabu, amma wanda suka tuba. To ana magana da Haris bin, wato shi Haris din kenan yanzu, tunda Allah ya ce illal ladina tabu, ai kaga kamar wancan din na suratul Baqara da yake cewa innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhum Allahu wa yal'anuhum al-la'inun. Sai ce illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa at-tawwabur rahim. Amma innal ladina kafaru wa matu hum kuffar ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in khalidina fiha la yukhaffafu anhum al-'adhabu wa la hum yunzarun. Anan kaga sai ka ba wancan waɗanda suka ɓoye ayoyin Allah, wannan wanda suka karɓi imani kuma suka canza, azabar su iri ɗaya. To kowanne illal ladina tabu ya biyo bayan aya. To anan an samu sauƙi, wato Allah ya buɗe ƙofar rahamarsa. Illal ladina tabu, sai wanda suka tuba, min ba'di zalika, bayan sun ka da kafirai ne suka musulunci suka koma kafirci, sun ƙara dawowa musulunci. An gane ko? Min ba'di zalika wa aslahu, suka kyauta a wato ayyukansu, suka karɓi imani. Kaga wannan wanda ya bar musulunci yana kafirci ya yi musulunci, ya zo ya koma kafirci ya dawo musulunci, ai za ka gani musulunci a wurinsa in ba wani jarabta daga Allah ba. Don abin da ya sa ya sake dawowa, shi Allah ya nuna masa abin da ya nuna masa. An gane ko? Shi ya sa ya sake dawowa. Ba irin wannan innal ladina amanu, allazina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa zadu kufran ba. Yawwa, an gane ko? Allah ya ce to wannan Allah zai karɓi tubansu. Wato bi wannan zara ayar da ke tafi ta sauka ne fil yahudu ko na muje.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك الضالون. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
Na'am. Innal ladina kafaru ba'da imanihim summa zadu kufran lan tuqbala tawbatuhum wa ulaika humud dallun. Innal ladina kafaru wa matu hum kuffarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi zahaban walau iftadi bih. Ulaika lahum adhabun alim wa ma lahum min nasirin. An yi maganan wanda ya koma kafirci bayan ya musulunci ya sake dawowa musulunci, Allah ya alƙawari tun da ya tuba za a karɓi tubansa. To wa'inda innal ladzina kafaru, wa'inda su suka kafirce ma Allah, amma kafircewa suka kafirce ma Allah, Annabi Isa ba su yadda wai shi wato manzon Allah ba ne, Allah ne ya aiko shi. Da kuma kafin Annabi Isa, bayan Annabi Isa ya zo, sun ba da gaskiya da shi, ba da imani, sun ba da gaskiya da Musa. To ai Musa na gaban Isa. To da Isa ya zo kuma su bazdaru kufar. Da Isa sun kafirce ma Isa bayan sun ba da gaskiya da Musa. Da suka kafirce ma Musa kuma manzo Allah zai shi ma suka kafirce mishi. Lan tuqbala tawbatuhum. Allah ya ce wa'annan iza gargaru, in suka ga aka buɗe musu ƙofar mutuwa, don ɗan adam wanda zai mutu yanzu yake, in Allah ya kawo ajalinsa, a lokacin da zai cika shi zai riƙa ganin abin da ba wanda zai gani shi. Babu mafiya yawa, mu duba da kyau, komin inda ciwon mutum ya kai, mafiya yawa daidai lahazar da Allah ya ɗauki rayuwarsa, daidai lokacin sai ya buɗe idonsa. Mafiya yawa, ba duka ba, mafiya yawa daidai lokacin da za a cire ran na ƙarshe, ba gargara ba, gargara wato shirye-shiryen mutuwa ne,